Taho.
Izina na yi nune da kai sahibina.
Ke nake so a raina ji tausayi na na na.
Bello, ya kuma ga abinci na dafa maka na zo na iske ka kana cin abincin kasuwa.
Saboda bana buƙatar abincinki. Domin abincin kasuwa yanzu ya fiye min kwanciyar hankali in ci ba tare da hankalina na tashi ba. Don haka bana buƙatar wannan abincin da Allah. Ki ɗauka ki maida shi.
Wannan yana ɗaya daga cikin munanan halayen da ka fara ƙona zuciyata da su.
Idan dai har zuciyarki tana ƙonewa idan na aikata haka, to lallai ki sani cewa wannan shine farko. Dan nan gaba zuciyar taki babbakewa za ta yi. Don wallahi ba zan taɓa canzawa daga yadda nake yanzu ba.
Yanzu amma kana ganin na cancanci haka?
Ban sani ba. Abin da na sani kawai shine ni na cancanci ne miki haka. Ɗauki abincin nan da Allah.
Izina na yi nuni da kai sahibina.
Ke nake so a raina ji tausayi na na na.
Ya dai?
Umma, ina so ki bani izini in saki Hafsat.
Ka saki Hafsat? A hankalinka kake kuwa?
Magana ta gaskiya Umma shine bana cikin hankalina. Kuma abu ɗaya da zai iya dawo min da hankalina shine ki rabu da ni in sake ta.
Kar ka sake ambata sakin Hafsat a gabana. Idan ka kuma, to ni kuma abin da zan ambata ba zai maka daɗi ba.
Umma, wallahi Hafsat ta fita a raina. A duk lokacin da na kalle ta, sai riƙa hango ƙazantar da ta faru. Sai riƙa jin zuciyata tana ƙara cika da ƙyanƙyaminta. Abu mafi sauƙi da zai sa in huta, ita ma ta huta, shine in rabu da ita.
Ba zan taɓa goyon bayanka a cikin wannan rashin adalcin da kake so kai ba. Ko da kallanta zai zama ajalinka, ba zan taɓa bari ka rabu da ita ba, tana nan a cikin gidanka.
Umma, kin san komai. Ya kamata ki fahimci yadda nake ji a cikin zuciyata. Ki bar ni na rabu da ita.
Sanin hakan ne yasa ba zan goyi bayan ka yi wa Hafsat haka ba. Saboda idan har kai wa Hafsat haka, to da ni da kai dukkanmu mun zama butulu. Don haka ba za ka sake ta ba. Idan kuma har ka ce sai ka sake ta, to ka shirya rabuwa da ita da ni gabaki ɗaya.
Izina.
Yanzu Umma, daraja ta da ta Hafsat ɗaya ce a idanunki?
Tun daga faruwar haka, Hafsat ta fi ka daraja a idanuna. Tun daga lokacin da abin ya faru, haskenta nake gani, saɓanin kai da kace kana ganin duhunta. Abu ɗaya tak za ka yi min a duniya tsine maka, shine ka rabu da Hafsat.
Abu ɗaya da za mu iya yi mu tausaya wa Hafsat shine in rabu da ita ta samu wani mijin. Ya fi in zauna da ita babu miji.
Bello, idan har ka ga ka rabu da Hafsat, sai har in ita ta zo ta ce ka rabu da ita.
Umma, ke ma kin san ba za ta faɗa ba. Don ita kanta bata san abin da ya fiye mata alkhairi ba.
Bello.
Na Umma.
Tashi ka fita daga gidan nan. Ka tashi ka fita daga gidan nan. Ka fita daga gidan nan. Ka fita daga gidan nan.
Ba zan iya ci gaba da zama da ke ba, Hafsat. Ba zan ƙara iya kusantar ki a matsayin matata ba. Ba zan iya cin abincin ki ba daga yau. Kuma ko a zuciyata ba zan iya kiran ki a matsayin matata ba kuma. Don haka ina ganin abin da zai fiye mana daɗi da ni da ke shine mu rabu. Me kika ce?
Ban san me zan ce ba. Saboda a duk abubuwan da ka faɗa ba su da daɗin ji. Saboda haka ba ni da kalmomin martani.
Mafita nake nema mana, ba sa'insa ba. Don haka kada ki maganan wani martani.
Saki ba a hannuna yake ba. Saki a hannunka yake, ba a hannuna yake ba. Me yasa kake neman amincewa ta wajen yin abin da kake tunanin shine mafita a gare ka?
Kada ki ce mafita a gare ni, sai dai ki ce mafita a gare mu gabaki ɗaya.
To ai ni ban ce ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Kuma ban ce ina ƙyanƙyamin ka ba. Ta yaya rabo mu da kai zai zame min mafita?
Hafsat, na gaya miki cewa ba zan iya ci gaba da shiga ɗakin ki ba. Dan me yasa ba za mu rabu ba? Ki je ki auri wani ki huta, ni ma in auri wata.
Bello, ka daina cewa amfani na kake dubawa. Ka daina cewa ni ce na fi moriya a cikin butulcinka. Wannan shine kaɗai abin da ya fi min ciwo akan abin da kake faɗa.
To komai zafin da zaki ci a cikin zuciyarki, sai na faɗa miki cewa ke ce ke da murya a rabuwar mu. Na tabbata in dai har za mu ci gaba da irin wannan zaman a tsakaninmu, to ke ce abin zai fi wa ciwo ba ni ba.
Ina tsammanin kowane irin sharri a wajen namiji, amma ban da butulci irin wannan. Ko da yake wasu mazan dama abun gudu. Bello, ka sake ni in kana ganin wannan shine hanyar da zaka saka mini. Ka rubuta min takarda na ka bani, zan tafi gidanmu.
Na san zaki kuka yanzu, amma zuwa nan gaba ɗan lokaci kaɗan za ki gane cewa akwai alkhairi a cikin abin da na zaɓa mana.
Kukan nan da nake a yanzu ba zan daina shi ba har abada, ko da hawaye ko ba hawaye. Har sai butulcinka ya rinjaye kuzarina ya kayar da ni.
Ba zan taɓa ganin laifinki ba idan har kika ci gaba da danganta butulci da ni. Dan na san ba za ki taɓa fahimtar yadda nake kallon ki ba. Amma da a ce ke ce mijin ni ce matar, to da za ki fahimci irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata, wanda hakan zai sa ki kasa ganin laifin abin da nake aikatawa.
Na tabbata kai kanka ka san abin da kake yi ba daidai kake yi ba. Kana takewa ne kawai saboda tsabagen son kai da kuma rama alkhairi da mugunta. Bello, kai ba ɗan halak ba ne da har kake tunanin abin da na runguma ya fi abin da na ture fasikanci.
Ni fa ban ce haka ba.
Idan ma baka faɗa da bakinka ba, ka nuna min da irin halayyar da kake min. Kana nuna ƙyamarka a gare ni, tamkar kana tusa min tambaya ne na cewa me yasa baki bar abin da ya faru ya faru ba.
Me yasa kika yi amfani da abin da nake so kika sadaukar akan mahaifiyata? Baki san mutuncinki zai fi amfana ta akan mutuncin mahaifiyata ba. Duk na amsa wa'annan tambayoyin ne da nadama da takaici.
Wannan sake-sake ne da ke fitowa daga cikin zuciyarki, wanda kina so ki nuna cewa ban kalli dalilin ki na gayyatar barnan ba, wanda ni na san ba haka ba ne. Dan na san cewa hatta zuciyarki yanzu ta barki, shi yasa take kunsa miki mummunan tunani.
Kai ne zuciyarka ta bar jikinka, ni zuciyata tana tare da ni. Da har ka kasa min adalci, ba ka jin tausayi na. Wallahi tallahi Bello ka ji kunya. Bello, ban takardata.
Ba zan taɓa sakin ki ba har sai kin je kin samu ummata kin ce mata kina so in rabu da ke.
Oh, ashe ma ka je neman izinin saki na ta hana ka. Yanzu shine kake neman taimako na wajen samun hanyar cin mutunci na. To baran je in same ta ba. Lokacin da za mu yi aure ba zuwa ne na roƙe ta ba. Haka yanzu ma baran je in sa ta da sai ta sa ka dole ka sake ni ba.
Kada ki kau da kai daga amfanin yin hakan a gare ki. Kada ki jawo dalilan yin nadama kusa da ni.
Ko da amfani ko babu ba zan yi nadama ba. Amma ina so ka sani baran je in samu Hajiya akan wannan ba. Idan har ka matsu, ka sake ni a haka.
Hafsat, kin yi mummunan zaɓi.
Ka yi duba na karkato na mutu ceto za ka yi.
Yaushe ka shigo?
Ba wannan ne muhimmi ba. Me ke damunka?
Babu komai.
Kar ka gaya min haka. Ina lura da kai kwanan nan. Akwai abin da ke damunka.
Ka yarda da ni. Na ce maka babu komai, idan kuma da akwai da zan sanar da kai.
Zan yarda da kai ne kawai. Sai dai in akwai wani abin ka ne personally baka so in sani.
Na ce babu komai, I'm fine. Haba Kamal.
To shikenan.
Bello, zuciyata tana ɗanɗana azabar juya mata baya da kai. Ni kuma a ganina ban cancanci hakan daga gare ka ba. Idan ban samu yabo daga gunka ba, saboda sadaukarwar da na yi don kare ka daga cikin wulaƙanci mafi muni ba, ban yi tsammanin za ka tsane ni ba. Bello, idan da a ce idan ka sun ga.
Dakata da Allah. Wallahi babu wani abu da zaki faɗa wanda babu ita a cikin zuciyata. Baki da wasu kalamai da zaki iya furta min wanda zan iya mai da ke gurbin da na ɗauke ki a baya. Kuma ki sani, zan ci gaba da juya miki baya har sai lokacin da ya kai idan na waiwaya ba zan ganki a bayana ba. Zan ci gaba da ƙuntata miki har sai ya kai lokacin da zan saba in daina ma jin tausayinki. Zan ci gaba da ƙyanƙyaminki har sai ya kai lokacin da zan ƙaurace wa gidan nan saboda kina cikinsa. Wannan shine abin da zai faru a gaba.
Yanzu dan kawai abu ɗaya ya same ni sai ya rushe duk wani ikirarin ka.
Hafsat, ki sani cewa ni ba sakare ba ne, domin rawata tana canzawa a duk lokacin da kiɗa ya canza. Kuma ki sani cewa idan baki fahimce ni ba, ba zan taɓa fahimtar ki ba. Shi yasa na gaya miki cewa zaman mu ba shi da wani alkhairi, kuma kin san dalili, amma kika kau da kanki.
Bello, Ka sani idan da kai ne haka ta same ka, kamar yadda ya same ni, ba zan nemi takardar sakina a gunka ba.
Ai gara ce wannan abin da ni ya faru a maimakon a kanki, saboda haka ki daina makwatantawa. Kuma ina so ki ci gaba da zargin kanki akan duk wani matsi da zaki tarar a gaba. Dan ni tuntuni na riga na baki notice. Don haka fita daga ɗakina. Get out of my room now.
Baka tunanin kana gina sabuwar matsala a cikin gidan nan? Ka sani ko baka sani ba?
Duk matsalar da nake ginawa ke ce a cikinta. Kuma damar ki ta tsire wannan matsalar tana nema ta subuce miki, ya kamata ki sani.
Kai ne ya kamata ka san cewa kana bani tunanin maida maka da martani. Hanyar da kake tunanin da ka rushe rayuwata, to ita ce hanyar rushe rayuwarka kai ma.
Na ji daɗi da kika fara damuwa da rayuwarki. Idan kuma kina so rayuwarki ta tafi daidai, to ya kamata ki gudu tun lokaci bai ƙure miki ba.
Babu inda za ni. Ina nan tare da kai. Idan har kana son rabuwa da ni to ka kashe ni. Wace mace ce za ta iya maka abin da na yi maka? Wace mace ce za ta fuskanci cin mutuncin da na fuskanta don kawai gudun kar zuciyarka ta tarwatse?
Zuciyata ta daɗe da tarwatsewa daga lokacin da ta ɗauki hotonki kwance tare da wani ɗa namijin tsinanne la'ananne. Sannan a haka kike tunanin cewa wai ba kya so zuciyata ta tarwatse. Lalle kin cika babbar mahaukaciya.
Idan mahaukaciya shine laƙabina, kai kuma fa?
Ke kika sani.
Na so na zo gidan na duba ki, sai kuma ga kikin zo.
Ban jin gidan nan yana matsayin gida na, Umma. Dan da ni da gidan mun zama tamkar baƙi ne a yanzu.
Hafsa, na san ba daɗi kike ji a cikin gidanki ba, saboda ɗana ya juya miki. Amma ki yi haƙuri ki ci gaba da zama. Babu inda za ki je.
Na san ba shi da ikon rabuwa da ni, don ya faɗa min kin hana shi. A lokacin da ya same ni ya ce in zo in roƙe ki da ki ba shi izinin sakina. Ina ganin amma yana da ikon musguna min. To Umma, gaskiya rabuwanmu shine abin da ya fi.
Ba za ku rabu ba Hafsa, amma ki gaya min abubuwan da yake miki, ni kuma zan yi maganin abu.
Ina ga rabuwanmu shine maganin. Domin kuwa ya faɗa min in har yana ganin hotona da ni da wani mutum a kwance, Ba zai taɓa ganina da daraja ba. Kuma Umma, ba za ki sa shi ya daina ganin wannan hoton ba. Ba za ki sa shi ya gani da daraja ba, Umma.
Ban isa in sa shi ya ci gaba da ganin ki da daraja ba. Amma na isa in sa shi ya zauna da ke da daraja dole. Don haka ki haƙuri, ki ci gaba da zama da shi har zuwa lokacin da hankalinsa zai dawo jikinsa.
Ina so ki sani Umma, ba zan taɓa yin nadama akan abin da na aikata ba.
Na gode Hafsa. Yanzu mecece damuwarki?
Babban damuwa na shine babu abinci a gidan. Komai ya ƙare kuma ya ƙi saya. Ina ganin dai da yunwa yake so ya kore ni.
Ki je gida Hafsa. Zan kawo miki abinci da kaina har gida.
Bello, yanzu hankali na fara kwanciya.
Ka fara gano yadda lissafin yake kenan.
Ai sai sun cika kuɗin sannan hankali zai kwanta.
Hajiya, lafiya kuwa?
Ka damu da lafiya a tare da ni ne? Ko ku har yanzu ina da sauran wata daraja ta uwa a wajenka?
Hajiya, me ya kawo irin wannan maganar kuma? Me ya faru haka?
Kana so ka kori matarka da yunwa saboda na hana ka sake ta. Kana yi wa umarni na zagon ƙasa saboda ba za ka iya ba. Saboda baka damu da ni ba.
Haba Hajiya, me ya kawo rashin damuwa kuma a cikin wannan maganar? Ya Hafsa za ta zama skelin auna kulawa ta a gare ki?
Duk irin wulakancin da kake yi wa Hafsat a yanzu yana nuna da rashin ƙaunarka a gare ni. Idan har baka daina ba, to zan yi la'akari da haka. In fara nuna ƙiyayya a tare da kai. Ƙiyayya kuma irin wanda maƙi yake nuna wa maƙiyarsa.
Hajiya, ba za ki fahimce ni ba?
Na fahimce ka, kai ne dai baka fahimce ni ba a yanzu. Ba ni 100,000 zan siya abincin je in kai mata.
Ba ni da 1,000 a nan, sai na je banki.
Zan je in jira ka a gida nan da awa 1. Ka kawo min gida.
Bello, za ka ci gaba da ce min ba komai?
Eh, babu komai ɗin kenan. Shine abin da ya dace in gaya maka. Dan abubuwan da suka faru is personal, bai kamata ka sani ba.
I understand. Tun farko sai da na tambaye ka menene. Ka ji irin kalaman da mahaifiyarka take faɗi. Bello, ina roƙonka da ka daidaita tsakaninka da mahaifiyarka. Matuƙar in bai saba ma addinin musulunci ba.
Zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Abubuwa ba su taɓa yin daidai da yadda mahaifiyata take buƙata ba. A halin da ake ciki yanzu, abubuwan da mahaifiyata take buƙata sun fi komai wahala a gurina.
Bello, iyaye sun saba zuwa da abubuwa masu wahala, amma haka za a daure in dai abin bai saba ma shari'a ba.
Kai Kamal, wa'annan abubuwan sun fi ƙarfin a daure kaji. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Allah ya sa mahaifiyata ta gane cewa na bi ta gaskiya a cikin wannan magana. Bari in je bankin. Kina tunanin hakan zai sa ki samu sauƙi ne a cikin ranki dan kin ga ƙara ta wajen mahaifiyata? Me yake so ta yi min? So kike ta tsine min ko ta dawo tana fushi da ni ko kuma me?
Ni ban kai ƙaranka gurin mahaifiyarka ba. Na je ne da neman mu rabu kamar yadda ka nema na yi tun farko.
Ƙarya kike, munafukar banza, munafukar wofi. Ƙara na kika yi mana. Zuwa kika ce mata gidana babu abinci. Kika sa ta biyo ni har cikin ofis ɗina ta kunyata ni a gaban abokina. Kika sa ta faɗa min kalaman da duk ɗa ba zai so mahaifiyarsa ta riƙa gaya masa irin waɗannan maganganun ba. To me ribar ki? Me kika samu a ciki?
Bello, ban yi tsammanin za ka tsaya a gabana kana kira na munafuka ba. Ko da yake kunya ba ƙawarka ba ce, ban yi mamaki ba. Mamakin da kawai ne shine da ka ce wai na sa mahaifiyarka ta je har ofis. Ta tursasa ka da kai abin da ya kamata. Ko ka manta cewa mahaifiyarka na jin haushinka saboda baka ɗauke ta da daraja a gunka ba.
Kar ki yadda, kar ki faɗa min maganar banza. Kar ki yadda ki faɗa min maganar banza, maganar wofi. Kada ki ƙara alaƙanta mutuncin mahaifiyata da taki. Kuma ina ƙara jaddada miki cewa idan kina neman farin ciki da rayuwa mai daɗi, to ki bar gidan nan. In kuma ba haka ba, wallahi ba za ki taɓa samun sa ba.
Wannan gidan naka da kake cewa na fita na bar maka shi. Kar fa ka manta ka roƙe ni sau cikin carbi da na zo na shiga cikin gidan. Ka daɗe kana cewa ni ce gidan nan, in ba ni gidan banza ne. Ka daɗe kana cewa ni ce fitilar haska cikin gidan nan, in ba ni gidan ba haske. Ko duk waɗannan ka manta ne?
Lokacin da na roƙe ki da ki shiga gidana, ai kin shiga. Yanzu na roƙe ki da ki fita, me yasa ba za ki fita ba? Lokacin da na ce miki kin fi komai haske a gida, kin yarda. Yanzu na ce kin fi komai duhu, me yasa ba za ki yarda ba? Kin yi wanka a cikin turɓaya, Hafsat. Kin yi kwalliya da zunubi, kuma kin san haka. Me yasa kike so lalle sai na jera da ke ta hanyar fasikanci?
Duk da kai ba adali ba ne, ban yi zaton za ka kira abin da na aikata fasikanci ba. Don ka fi kowa sanin ni ba fasika ba ce. Da budurci na na zo cikin gidanka.
Da budurci kika zo gidana. To wace ce ke? Jaruma ko 'yar halak? Kada ki yadda ki bari baki na su furta miki kalmomin yabo. Dan duk abin da kika yi a wajen mahaifiyata dan neman gindin zama, ni na yi alkawari wallahi sai na fitar da ke daga gidana ko ta halin ka.
Neman gindin zama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu na yi nadama abin da na aikata.
Nadama ita ce abin da ya kamace ki. Kuma idan har baki rabu da ni ba, kin dinga yin ta kenan har abada.
Na yi izina kai nake nuni, kar ka guje.
Ɗan ƙaramin ciki ne kawai ke ta wahalar da ke.
Ciki likita?
Kwarai kuwa, ko dai baki shirya haihuwa ba ne?
Haba, ita da take nema? Shekarar ta fa 3 da yin aure amma shiru.
To ai ni na ga ta yi wani zambur ne daga jin cewa tana da ciki.
Congratulations 'yar uwa.
Likita, ka tabbata ciki ne da ni?
Haba, ya za ki tambaye ni na tabbata? Ai da ba tabbatar ba zan gaya maki ba.
Haba Hafsa, wai me yake damun ki ne? Na ɗauka za ki tsalle ma don murna dalilin wannan labarin?
Ba haka ba ne Sumayya. Ganin abin nake tamkar a mafarki. Ban taɓa tunanin zan samu ciki ba.
Shekara 3 kawai da kika yi sai ka ce shekaru 10? Da Allah ta so mu je in fara koya miki training yadda za ki raini cikin.
To dakta, na gode.
To shikenan.
Fargabanki ya ƙare yanzu ko? Kin tabbatar kina haihuwa.
Eh. Amma dan Allah Sumayya, akwai abin da nake nema a wajenki.
Menene?
Dan Allah, ba na son kowa ya san ina da ciki.
Kamar yaya?
Zan faɗa miki nan gaba, amma dan Allah ina son cikin nan nawa ya zama sirri.
Wani irin abin mamaki ne wannan? Na ɗauka in kika samu ciki babu wanda zai kai ki tarairayarsa? Saboda tsawon lokacin da kika share kina farautarsa?
Ni ma na ɗauka haka. Amma dai yanzu akwai dalili ne mai ƙarfi ya sa na nemi hakan. Ni dai dan Allah ki yadda na ce.
Yaushe ne kike son sirrin ya kai?
Sai lokacin da na ce miki babu matsala.
Yanzu akwai matsala kenan.
Eh, amma ba yadda kike tunani ba.
Kamar ya ba yadda nake tunani ba. Matsala ai matsala ce. Hafsa, ya kamata ki sanar da ni me yake damunki. Domin kuwa babu abin da nake ɓoye miki da ya shafe ni.
Na sani, amma ke dai ki yadda na ce kawai.
Ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankali na ya daɗa tashi, Umma.
Dole hankalinki ya tashi, Hafsa, ni ma yanzu hankalin nawa a tashe yake.
Yanzu to ya kike ganin za a yi?
A zubar da shi kawai zai zama. Da ban bar ki kin.
Umma, dan Allah ki daina faɗan haka. Na gaya miki a baya ba zan taɓa yin nadamar abin da na yi ba. Ko da kuwa abin da zai zo nan gaba zai fi na baya. Musamman ma inda kike bani kulawa, baki watsar da ni kamar yadda Bello ya watsar da ni ba.
Ba zan taɓa watsar da ke ba, Hafsa. Ke ma ba na so ki watsar da kanki. Ki haƙuri ki bari a zubar da cikin nan. Sai Allah ya yafe mana, amma Bello ba zai yafe mana ba.
Matuƙar kina nan kina bani kariya, zan ji ƙwarin gwiwan jure duk wani abubuwan da zai biyo baya. Gara fushin Bello da fushin Allah. Zan haife abin da ke cikina, ko da kuwa zan haifo wahalata na zaman duniya.
Na yi izina ta kai nake nuni, kar ka guje.
Kwaɗayayya.
Ya.
To gashi nan. Tunda dai kin ga abin da kika sa a gaba sai kwaɗayi.
Haba, har na ji daɗi wallahi.
Wallahi ina gaya miki daga yau. Kar ki ƙara zuwa ki ce min in dafa miki abinci. In kin kwaso yunwan ki duk lokacin da kika kwaso ki nemi abinci tun daga asibiti ki ci.
Kai, ba zai yiwu ba. Alƙawari guda ɗaya kawai da zan iya yi shi ne, duk sanda na zo cikin gidan nan da kaina zan shiga kicin in je in dafa abinci in ci.
Da dai ya fi miki. Dan wallahi ni ba za ki dinga ban wahala ba, Aju.
Kar ki damu. Ake yanzu abin lallaɓawa ce. Mace mai renon ciki ana son ta rinƙa hutawa. Zan gaya wa Bello ya ƙara ruɓanya tattalinsa a kanki. Ko shi idan yana jin yunwa ya shiga kicin ya je ya dafa abinci. In ba so yake ɗansa ya samu wani hali ba.
Haba Sumayya. Kin manta ne na gaya miki ba na son kowa ya san ina da ciki? Me yasa zaki haka? Kin manta maganan da muka yi da ke ne? Dan Allah bana son ki gaya Bello ina da ciki, kar ki masa maganan ciki.
Kamar yaya? Kina nufin Bello ma yana daga cikin dokar da kika kafa min?
Ƙwarai kuwa.
Kina nufin har yanzu Bello bai san kina da ciki ba?
Bai sani ba.
Ya aka yi haka, Hafsa? Ya za ki sami ciki ki sanar da mijinki? Me dalilin ki na yin haka? Abin nan yana ɗaure min kai. Wani irin al'amari ne wannan? Ke da shi kun daɗe kuna nuna min kwaɗayinku akan son ku da haihuwa. Don me yasa yanzu za ki samu ciki ki kasa sanar da mijinki? Me dalilin ki na yin haka?
Dalili ne mai ƙarfi, Sumayya. Amma ki bari in lokaci yayi na a sani, zan ce miki ki faɗa a sani. Amma yanzu lokaci bai yi ba.
Shikenan. Yanzu bayan ni wa ya san kuma kina da ciki?
Babu. Sai mahaifiyarsa ce kawai ta sani.
Kina nufin hatta 'yan gidanku babu wanda ya sani?
Ba su sani ba.
Kenan ni ma ba dan aikin ya kawo ni cikin lamarin nan ba. Ba zan san kina da ciki ba.
Za ki sani, amma sai in lokaci yayi.
Idan kika faɗa yanzu wata matsala za ta faru kenan?
Sumayya kenan. Tunda na ga miki ki bar maganan nan, ki bar maganan nan dan Allah. Shikenan. Kin ga dai yanzu ko tashi mu je kawai mu ci abinci. Tashi! Ha! Ke kin fiye fitina.
Zan tafi gidanmu ne. Yaji zan yi.
Kai. Ai idan kika ga kin yaji a gidan nan, to na barkono ne. Idan kuma kika ga kin je gidanku, to ziyara ne. Lokacin da za mu yi yajin saɓani, lokaci bai ba.
In wannan kake nema, sai ka nemo ɗan bunsuru da baƙar kaza, sai in haɗa maka yadda ake mallake mace.
Ai abin da baki sani ba shine, ni na riga na mallake matata. Idan kuma kina so ki burge ni, to ke ce za ki yi wa matar tawa maganin da za ta mallake ni.
Ai kai a mallake kake tuntuni.
Allah ko?
A'a, ai kuwa kai a mallake kake tuntuni, na san ka sani.
Ba inda za ki. Kin ga alamun ba a mallake nake.
Ina ai a mallake kake wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ina yini Bello?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Ina zuwa?
Ina za ni? Gurin Hafsa zan je mana.
Ok, nan ba gidan Hafsa ba ne. Kuma kada ki shiga cikin gidana.
Me yasa zaka ce haka Bello?
Me yasa zaki tambaye ni dalilin na ce kada ki shiga gidana?
To ai na ga na shiga ya fi so a ƙirga kuma baka taba hana ni shiga ba.
To yanzu na ce kada ki shiga. Ki kama kafan ki fita ki bar min gida, kuma daga yau kada ki ƙara dawowa.
Na sani zan fita, amma dan Allah ka gaya min me na yi maka.
Wai sai kin yi min wani abu zan hana ki shiga cikin gidana? Gidana ne fa. Wai me yasa mutane wasu lokuta ku da ƙiƙai ne?
Shikenan. Allah ya baka haƙuri. Kuma insha Allah wannan shine karo na ƙarshe da ƙafafuna za su ƙara takowa gidanka. Hello? Yanzu dama matsalar gidanki ta kai ga haka Hafsa?
Me kuma ya faru ne?
Na fuskanci cin mutunci yanzu daga gurin mijinki Bello.
Mijina, me ya miki?
Na zo zan shiga gidansa, ya ce min kar in shiga. Har ma ya ce kar in ƙara dawowa cikin gidansa. Idan ba akwai matsala babba ba, me zai sa ya ce min haka? Me yake faruwa ne a tsakaninku?
Wai da gaske haka ya gaya miki?
Ya zan gaya miki wannan da wasa? Ai ke kin san gidanki ba daidai yake ba. Kika bar ni na zo, aka wulaƙanta ni.
Ki yi haƙuri don Allah. Ban yi tsammanin abin da ke tsakaninmu zai shafi wani ba.
Wai menene yake faruwa?
Ba wani abu ba ne babba. Insha Allahu kuma komai zai yi daidai.
In ban yi haƙuri ba ya zan yi? Amma dai ni na san ba ƙaramin abu ne zai sa Bello ya gaya min haka ba. Hafsa, ki gaggauta gyara matsalar gidanki tun kafin ta tarwatsa ki.
Kar ki damu Sumayya. Insha Allahu zan zo ofis ɗin gobe na same ki.
Gaskiya na damu, kuma zan ci gaba da damuwa har zuwa lokacin da zan ga canji.
To shi kenan, ki yi haƙuri don Allah.
Shikenan. Allah ya sa.
Na yi izina ta kai nake nuni, kar ka guje ni. Mai kyan launi zan zama tsani, samun sukuni
Ni dai ina roƙonka da duk cin mutuncin da zaka min ya tsaya tsakanina da kai. Kar kai kan mai uwa da wabi. Don cin mutuncin da kai wa Sumayya kwata-kwata bai dace ba.
Ai ba ki a cikin hankalinki da zaki iya gane abin da ya dace da abin da bai dace ba. Dan ke kan kin kasa gane abin da ya dace da ke.
Ni ko nake cikin hayyacina. Kai ne baka cikin hayyacinka. Ina ganin duk irin fuskantar kaina da ne a cikin wani hali na rayuwa bai kamata a ce ka juya min baya ba. In har kai la'akari da irin halaccin da na yi maka a cikin rayuwa.
Halacci? Wani irin halacci? Ki daina ɗaukan abin da kika yi min a matsayin halacci. Kuma ki daina ƙoƙarin ɗaukar yabo ki saka shi a mahallin zaki.
Shikenan, tunda haka kake gani. Ni dai ka tsayar da shi a tsakaninmu.
Ba zan tsayar ba. Kuma ina so ki sani cewa daga yau ko mahaifiyarki ce zo gidan nan, wallahi sai na kore ta. Idan har ke na kasa kore ki saboda mahaifiyata ta zama kariya a gare ki, to duk wanda zai zo gidan nan saboda ki sai na kore shi har sai kin ga jikin ki daga gidana.
Yanzu kana nufin za ka iya koran mahaifiyata? Duk irin halin da na shiga na ganin na kyautata wa mahaifiyar.